Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi. Wato a yanzu haka dai a halin da ake ciki Ma'u tana cikin wani hali, inda a yanzu haka mafi yawancin mutane suna ganin cewa Ma'u ta sha wahala a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi. Inda idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo za ku ji irin wahalhalun da Ma'u ta sha a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai aka ɗebo wasu 'yan daba domin su zo su ci mutuncin wato Ma'u ko kuma su keta mata haddi, duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Garwashi. Inda a wannan hali ana cikin tsaka mai wuya, inda Ma'u take neman ɗoki a yanzu haka ce cap sai mai gidan wato wanda ta je neman aiki wajensa domin ya santa yana ganin mutuncinta. To Allah Ubangiji ya tunkuɗo shi domin ya kawo mata ɗoki, inda zuwansa ke da wuya yake ya ga wa'annan wato 'yan daban suna ƙofar gidan suna jiran ta fito domin ya waye. Yana tsayawa shine yake neman ba'asi, shin me kuke so ko kuma me kuke nema? Babu wata wata dai ya sallama da Ma'u domin ya ji abubuwan da suke wakana, sabida irin ya san halin da Ma'u take ciki a wannan lokaci. To masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin ƙayataccen wannan sharhi da muka kawo muku na cikin shirin Garwashi a yanzu haka. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a ciki. A yanzu haka dai a halin da ake ciki, wato yaran wato wanda ta taɓa zuwa neman aiki wajensa, wato Baƙo, ya sa wasu 'yan daba domin su zo gidansu Ma'u domin su illata ta da kuma keta mata haddi, duk dai a cikin wannan sabida abin duniya ya dame ta. Haka zalika har ta ji cewa za ta iya dawowa, kada wato kada abin nan kada wa'yannan 'yan daban dai an turo su domin su lalata fuskar Ma'u, sabida kada ma wani ya ganta ya ce zai aure ta har ma ya ji yana son ta, sabida ta ƙi bawa wato Baƙo haɗin kai domin ya amfani da ita. Yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da take fuskanta a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi a yanzu, inda babu shakka mahaifinta dai yana cikin wani halin ko in kula a lokacin da ya je ya samu mata mai ƙanjamau a cikin ɗebe-ɗebensa, ya samo mata mai ƙanjamau kuma ta shafa mai. A yanzu halin da ake ciki, mahaifin Ma'u yana gida baya iya fitowa saboda abun kunya da ya same shi. Wannan abu ya yi matuƙar ɗagawa Ma'u hankali da kuma daraja da take gani na mahaifinta a ciki. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.